Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 22. Wanda daga ɓangare ɗaya kuma Alhaji Labaran ya tanadi mai gadi ya saka a cikin gidan mai suna Kallamu. Sannan akwai mai aiki tsohuwa ko na ce dattijuwa da za ta kai kimanin shekaru 50 a duniya. Ita ma da Alhaji Labaran ya ɗauka domin yin wasu aikace-aikace da kuma kula masa da Zainab ɗin idan baya a gari. Kasancewar yanzu dole komai nasa zai kasu kashi biyu a Kano da kuma yanzu a Kaduna. Sannan kuma ya shaida ma mai aikin matsayin Zainab ɗin a wurinsa a fakaice ta yadda za ta fahimci komai. Haka dai bayan sun gama hutawa, mai aiki Inna Hasi ta kawo musu abinci mai rai da lafiya sun ci sun ƙoshi, sannan suka shiga zagayawa a cikin gidan. Komai ya ji masha Allah, Najima da Hafsat sai santin gidan suke, kowace suna ji tamkar ma a ce ita ce a cikin wannan ƙayataccen gidan. Sannan kuma suna taya ƙawarsu farin cikin samun canjin rayuwa, Allah ya sa da ya an dace. A haka dai suka saka wa ƙawarsu albarka gami da fatan alkhairi da samun zuri'a ɗayi ba, wanda a wannan lokacin ne Dadi ya musu kyautar kuɗi masu tsoka, sannan ya ce da Zainab, "Zainab, mu za mu koma Kano ni da ƙawayenki da mahaifinki a yanzu. Sannan shawara ta guda ɗaya da kika sani, wadda nake ta gaya miki ba tun yau ba, ba kuma tun yanzu ba, ita ce don Allah ki kasance mace mai haƙuri a kowanne hali kika tsinci rayuwarki. Duk abin da za ki gani yana faruwa da mutum a duniya, wallahi Zainab dama tuni fararre ne, alƙalamin ƙudura ya riga ya rubuta, mu kawai muna ƙarasawa ne. Don haka nake so ki kasance mai haƙuri da juriya da duk tsanani ko sauƙin da za ki samu a rayuwarki a gidan mijinki ko a yaya kika same shi, domin kin san ba zan haɗa ki da abin da zai kasance aibu ba a rayuwa. Duk wani al'ajabi da za ki samu a gidan nan da sauye-sauye, kawai ki ɗauka daga Allah ne. Na san dai kina da haƙuri, kunya, ladabi da biyayya da tausayi, to don haka ina umartar ki da ki kasance mai tausasawa da kwantar da wuya a wurin mijinki a duk halin da za ki samu kanki a cikinsa a wannan gidan. Kin ji ‘yata? Sannan zuwa wani sati insha Allahu Rabbi zan dawo Kaduna, sannan zan sake zuwa na ga a halin da kike ciki. Sannan insha Allahu Rabbi zan yi miki bazata a wata babbar magana da zan zo miki da ita, da kuma surprise ɗin wasu abubuwa kamar yadda na ce da ‘yar uwarki ita ma. Don haka Allah ya baki haƙurin zama. Ga mai aiki nan da za ta rage miki kewa mai suna Hasi, za kuma ki iya kiranta da Inna Hasi. Sannan ga mai gadi can Kallamu, insha Allahu Rabbi za su kula da ke yadda ya kamata. Ki ɗauki Hasi a matsayin uwa a wurinki, ta dinga ɗebe miki kewa, sannan ta kula da ke a ɓangaren duk abin da kike so, har zuwa lokacin da mijinki zai bayyana a gare ki. Dadi ya ƙarasa faɗa. Sosai zantukan na Dadi suka kashe ma Zainab ɗin jiki, a inda ita kanta take tausayin kanta na rashin kowa da za ta yi a nan ɗin hatta Dadi. Wasu siraran hawaye ne suka ziraro mata akan fuskarta da ta yi saurin sharewa tana sunkuyar da kyakkyawar fuskarta a ƙasa. Sannan ta ce, "Ba komai Dadi, insha Allahu Rabbi zan yi biyayya wa mijina a duk lokacin da zai bayyana a gare ni. Sannan zan zauna zaman amana da alkawari da shi saboda Allah, zan kuma kula da shi a kowane ɓangare na hakkinsa daidai iyawana a kowane ɓangaren. Insha Allahu Rabbi zan yi biyayya a wurin Allah da manzonsa da kai Dadi da mijina. Na gode sosai Dadi, ka cika mahaifi abin alfahari a cikin rayuwata. Kai uba ne da ba kowane ‘ya'ya ke samun arzikin samu ba, sai wa'inda Allah ya datar. Ka so ni a matsayin ‘ya kuma ka kula da mu Dadi. Allah ya saka ma da aljanna. Sannan Allah ya kai mu lokacin wanda za ka dawo ɗin Dadi. Ina matuƙar farin ciki da hakan, tamkar na jawo lokacin tun kafin zuwansa. Sannan zan ɗauki Inna Hasi a matsayin uwa mai daraja a wurina. Na gode Dadi." Zainab ɗin ta ƙarasa zancen tana fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya, wanda Dadi ke ji har cikin zuciyarsa tamkar za ta buga. A haka dai da ƙyar ya jure a ransa da yake jin tamkar kar ya fita a gidan. A haka da ƙyar ya ja ƙafafuwansa ya doshi hanyar fita da ransa ya gama ɓaci da ganin hawayen na Zainab da baya ƙaunar gani. Sannan ya ce, "Ba komai, ki Ki kwantar da hankalinki, Allah ya zaunar lafiya. Kun ga, Najima, Hafsat, ku fito mu kama hanya kar yamma ta yi mana a hanya. Ga Alhaji can yana jira na ma. Yana ƙarasa zancen ya fice abinsa. A haka dai su Najima suka yi sallama da Zainab, duk suna kuka. Sannan suka fito suka shiga mota, Zainab na yi musu hannu har mota ta kawo bakin gate. Kallamu mai gadi ne ya dinga yi musu kirari da addu'a. 5,000 Alhaji Bashir ya ciro ya miƙa masa, sannan ya ce masa ya kula da ƙofa sosai da amaryar da ke cikin gidan, don baƙuwa ce bata san kowa ba a Kaduna, don kar ta fita sai face da izinin Alhaji Labaran ko kuwa tare ɗin suka fita. A haka ya amsa da an gama Alhaji, Allah ya sa ku fi haka. Ai in dai dan tsaro kam za a kula da duk motsinta Alhaji. Ai ina nan, wuni nan kwana nan Alhaji. Insha Allahu Rabbi ba abin da zai same ta sai alkhairi. A haka dai suka gama magana, Alhaji Bashir ɗin da ke shi ke driving ya fisgi motar ta fita a gate, suka ɗau hanyarsu daga Kaduna zuwa Kano. Bayan kwanaki 5, tun ranar da su Alhaji Labaran ɗin suka koma gida, ba abin da yake juyawa a ransa face tunanin Zainab, wanda a zahiri a yanzu take a matsayin matarsa, sai dai ita da wasu daga cikin mutane duk ba haka suke kallon shi ba. A haka a koda yaushe yake fama da abin a ransa, sai dai ƙalubalen da ke gabansa ne idan ya sanar da Zainab ɗin sabon matsayinsa a wurinta yadda abin zai kasance, amma a haka dai ya san dole sai ta bayyana a tsakaninsu. Domin ko ya ƙudurci aniyar jibi idan zai koma garin na Kaduna, sai duk yadda za a yi a yi, amma dole za a yi ta ta ƙare, domin zai feɗe mata biri har wutsiya ya sanar da ita matsayinsa a wurinta, sannan ya bayyana mata komai wanda ita ɗin bata sani ba a rayuwar tata, gami da tabbatar mata da ƙudurinsa na tsawon lokaci a kanta. A gidan su Larai, da misalin ƙarfe 3 na dare ne Larai ta farka daga bacci a cikin tashin hankali da ruɗu da baƙi kuma mummunan mafarkin da ta yi, wanda dama ta ɗauki tsawon kwanaki tana yi a yanzu. Zaune take a cikin ɗakin nata a kan gado, ƙirjinta sai bugawa yake yana dukan uku uku. Kallo ɗaya idan ka yi mata, ka san tana a cikin firgici da tashin hankali mara misaltuwa. Gashi duk ta bi ta rame, ta feƙe, ko abincin kirki ba ta ci, sai masifar tsoro da tashin hankali da ya dabaibaye rayuwarta. Yau ma kamar kullum dai hakan ce ta faru, domin kuwa tun da Larai ta ɗora kanta akan filo ta fara bacci, ta kuwa shiga yin mummunan mafarki da Hannatu mahaifiyar Zainab kamar haka. Wani irin hadari ne ya taso mai tsananin baƙiƙirin gami da iska, wanda kallo ɗaya ka san idan ka yi sama, ka san idan ruwan ya fara sauka to tabbas ba ƙaramin ruwa ba ne za a yi. Walƙiya ake yi mai haske, ga iska sai ci gaba da tasowa take yi, garin yana yi kamar yana juyawa. Yanayin wurin kaɗai da yake fili falau tamkar a Sahara, ya nuna ma cewa a wurin ba wata halitta ta mutum, dabba ko tsuntsu a wurin. Larai ce tsaye a wurin, ta rasa wata mafaka ko da ta bishiyoyi ce. Jikinta sai karkarwa yake, tsoro da tashin hankali duk sun bayyana a fuskarta. Kwatsam sai ga Hannatu ta bayyana a gabanta a cikin siffarta ta ban tsoro da take bayyanar mata a cikinta a naɗaiɗiye da farin likkafani har zuwa ilahirin fuskarta. Ga fuskar a cikin siffa ta ban tsoro. Sannan Hannatu ɗin ta yi tsaye a gaban Larai sai kuka take, hawayen jini na zuba. Wanda kuma a lokaci ɗaya wurin ya koma wani irin ƙasurgumin daji, tamkar ba shi ne yanzu a matsayin Sahara ba. A haka kuwa Hannatu ta buɗe baki ta yi magana, Allah ya farkar da Larai daga baccin da take, sai keta uban ihu take, tana birgima, har ta tashi a zaune ba wata addu'a a bakinta ko ambaton Allah. Wanda gashi dama ita kaɗai take kwana a ɗakin da take, don kuwa tuni Farida da suke kwana a tare ta raba garin nata da Larai ɗin mahaifiyarta tunda ta fara wannan mummunan mafarkan. Farida ta ce ba za ta iya ba, domin kuwa Larai na damunta, tana hana ta bacci da ihu, tamkar dai ba ita ce mahaifiyarta ba. A maimakon ta kasance ma a tare da mamman nata a wannan lokacin. A haka kuwa ta koma ɗakin su Hallira da bacci, ta ƙyale Larai a wancan ɗakin da kullum a cikin tashin hankali da ihu take wuni, take kuma kwana. A gidan Malam Almustapha, tuwon masarar da Hanne take yi, mahaifiyar Shurem ne take talgawa da wutar murhun ke ci balbal, talgen tuwon masarar sai da huwa yake. Bayan ta gama talgawar ne ta rufe tukunyar, ta ƙara gyara wutar, sannan ta nufi a tsakiyar gidan nasu, a inda ake ajiye turmi, ta ɗauki daddawa da citta da tafarnuwa, ta shiga yin dakan kayan yajin da za ta yi amfani da su idan ta gama tuwon da za ta yi miyar kuɓewa busasshiya. Ta fara dakawa ne kuwa To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.